Sabuwar dokar da shugaban ƙasar Janar Tchiani ya saka wa hannu a ranar 13 ga watan Janairun 2024 za ta tilasta wa duk wani baƙo da ke son shiga ko zama a ƙasar Nijar ya kasance yana da takardun izinin balaguro ko na zaman ƙasar. Sanarwar da sakataren gwamnatin ƙasar ya fitar ta ce, baƙin da suke zaune a ƙasar ba su cika ƙa'idojin ba, su gaggauta cika su. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa rashin cika ƙa'idojin na iya sa baƙo ya fuskanci hukuncin da doka ta tanadar a kai. Rashin mutunta dokar na iya sa baƙo fuskantar ɗaurin shekaru 2 zuwa 5 a gidan yari, ko taron kuɗi daga miliyan 5 zuwa 50 na sefa. Hakan kuma wannan hukuncin na iya shafar duk wani ɗan ƙasa da ya taimaka wa wani baƙo shigowa ko zaman ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, wanda kuma ya sauke baƙo a gidansu ko hotel, sai ya sanar da ofishin 'yan sanda. Amma sanarwar ta ce waɗannan matakan an ɗauke su ne don daƙile duk wani yunƙurin tada zaune tsaye ko kawo hargitsi a ƙasar.